Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan matsala na ciwon sanyi, ma'ana sanyin ƙashi. Kafin na yi bayani, ina fatan wannan abin da nake gabatarwa yana ƙayatar da ku, sannan kuma kuna samun fa'ida a ciki. Sannan kuma ina fatan za ku yi min subscribing na wannan channel nawa, sannan kuma ku danna ƙararrawa duk lokacin da na sa sabon abu ya zo muku, sannan kuma ku yi sharing ɗin zuwa ga 'yan uwanku su masu amfana da shi. Matsala na ciwon ƙashi, sanyin ƙashi, ababai ne da yawa wanda yake kawo shi, amma babban abin da yake kawo matsalan sanyin ƙashi shine amfani da ruwan sanyi lokacin zafi. Ma'ana lokacin da ake zafin rana, karka yadda kana amfani shan ruwan sanyi lokacin da ka fito rana kai tsaye, sai dai ka samu ruwa wanda ba shi da sanyi sosai ka sha, don ba haka ba dai iya jawo ma sanyi a ƙashi. Sannan kuma haka wanka da ruwan sanyi a lokacin zafin rana, daga dawanka daga cikin rana shi ma ka zo ka ɗauka ruwa ka yi wanka, yakan kawo ma matsala na sanyin ƙashi. Sannan kuma lokacin in ana damuna ne, mutum yana kwanciya a ƙasa, shi ma wannan matsalan ɗin yakan kawo ma mutum sanyin ƙashi da sauran ababai da yawa. Amma waɗannan su ne manyan ababai da suke jawo ma mutum ciwon sanyin ƙashi. Sannan abin da za a gane mutum ya kamu da wannan ciwo na sanyin ƙashi shine, na farko, mutum da ya kasance yana yawan kaki, ma'ana majina riƙe masa maƙogwaro, sannan ko kuma ya gani mura yana kama shi. Sannan kuma mutum zai kasance yana fama da ciwon kai. Ciwon kan ne ya kasu kashi biyu: wani lokaci mutum dai na ciwon kai mai tsanani, wani lokaci kuma dai ji ciwon kan ne ya ɗan zo masa, daga baya ya ɗauke. Wannan shi ma alamun sanyin ƙashi ne. Sannan kuma mutum dai ji yana numfashi da ƙyar da ƙyar, numfashinsa bai fitowa sosai. Wannan shi ma alamu ne na sanyin ƙashi. Sannan kuma ko mutum ya ji in zai yi numfashi sai ya ji kamar sarewa ne na fitowa hakan nan da ɗan ƙara numfashin nasa, ko kuma in yana bacci yana numfashi kaɗan kaɗan. Wannan duka alamu ne na ciwon sanyin ƙashi. Sannan kuma in mutum ya kamu da matsalan ciwon sanyin ƙashi, zai kasance in zazzaɓi ya kama shi sai jikinsa yi zafi sosai kamar wuta. To wannan dole ne in wannan zafin ɗin ya faru da shi, dole ne a samu ruwan sanyi da shi za a kashe wannan zafin zazzaɓin nan. To ababen da mutum zai amfani da shi in ya kasance yana fama da wannan ciwon na sanyin ƙashi su ne kamar haka. Na farko, mutum zai iya samun kurkum. In ya samu wannan ɗan itace ko kuma jijiyan itace kurkum aka daka shi, ko kuma ya samu garin ɗin, yakan yana shayi da shi, yana sha sau 3 a rana, ma'ana cikin kofin shayi. In yana amfani da wannan, zai cire masa duk wata matsala da yake cikin ƙashinsa, sannan kuma ba shi ba sanyi da yardan Ubangiji. Abu na biyu, mutum da iya samun citta. Da ka iya samun citta ɗanye, sai ka yayyanka ta, sai ka dafa ta ba tare da suga ba, shi ma ka sha kofi 3 a ini. Da safe mutum ya sha kafin ya cin abinci, sannan kuma ya sha ɗaya da rana, sannan kuma ya sha ɗaya in ya je kwanciya. Wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske wajen magance wannan sanyin na ƙashi ko kuma sanyin da yake cikin ƙirjinsa. Abu na uku, mutum zai iya samun green tea, shine shayin akdar. Zai iya samun wannan shayin ɗin yana amfani da shi, ko da yake mutanen sun fi ganewa da shayin buzaye, da ka iya samun wannan ganyen shayin ɗin kana dafawa kana sha sau 2 a rana cikin kofi. Amma ya kasance lokacin da mutum da ya sha ya zamanto ya ci abinci ya ƙoshi, amma ba daga cin abinci ba ka sha wannan shayin, sai ka ɗan jima kaɗan sai ka sha wannan shayin nan. Sannan kuma haka mutum ya je kwanciya sai ya sha wannan shayin, ya kasance mutum bai sa suga a ciki. To wannan zai taimaka ma mutum ƙwarai da gaske wajen magance wannan sanyin nan.